أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ambata cewa yau insha Allah za mu gabatar da muhadara wadda muka yi mishi take da "Komin gatan mutum ya nemi sana'a". Idan da za mu bi Alƙur'ani sau da ƙafa, inda za mu bi Alƙur'ani sau da ƙafa, inda za mu bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sau da ƙafa, da mun tsira. Inda za mu riƙe addini da kyau, da mun tsira. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin."
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه، ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Allah ya ce ya zake muku daga Allah, ya zo daga wajen Ubangijinku. Mene? Allah ya ce wani irin littafi mai albarka, shine Alƙur'ani. Wa kitabun mubin, wani haske daga wajen Ubangijinku. Wa kitabun mubin, Allah ce kuma littafi ne mai bayani daki-daki. Allah ya mishi take da tibyanan li kulli shay'in. Bayani ne daki-daki. Allah ya ce akan komai da komai. Qad ja'akum minallahi nurun. Allah ya ce albishirinku, wani haske ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa kitabun mubin, Allah ya ce da wani littafi wadda yake bayani daki-daki. Yahdi bihi Allahu manittaba'a ridwanahu. Da wannan littafin, da wannan hasken, Allah ke nusar, Allah ke shiryas da dukkan wadda ya bi yardan Allah. Abinda Allah ke so shi yake bibiya. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yake bibiya. Yahdi bihi Allahu manittaba'a ridwanahu. Da wannan Alqur'ani Allah ke shiryas da dukkan wadda ya bi yardan Allah. Allah, ina zaka shiryas da shi? Allah ce subulas salam. Allah ce hanyoyin aminci. Ba zai taɓe ba, Ba zai sakwarkwace ba, ba zai lalace ba, ba zai ɗaiɗaice ba. Me yasa? Allah ya ce na saukar muku da wani littafi wadda da wannan littafin Allah ya ce nake shiryas da dukkan wadda ya bi yadda ta hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, kuma da wannan littafi Allah ke fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan Allah ke shiryas da bayi zuwa ga hanya madaidaiciya. Duk abinda ka taka a rayuwa, duk abinda kake da shi na gata a rayuwa, ka tashi ka nemi abinda za ka dogara da kanka. Duk abinda mahaifinka ke da shi, duk abinda mahaifiyarka take da shi, duk abinda mai gidanka yake da shi, duk yadda suka tsaya wajen tallafa maka da taimaka maka, ka tashi ka nemi naka. Wannan shine addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin Miqdam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan, annabi yace wani mutum kowaye bai taɓa ɗaukan wani abinci ya sa a bakinsa ba mafi alkhairi. Annabi ya ce min an ya akula min amal yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nemo da hannunsa, in ji annabi. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mahaifinka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mai gidanka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, annabi ya ce ba wani mutum a duniya da ya taɓa ɗaukan abinci ya sa a gaba ya ci khairan mafi alkhairi min an ya akula min amali yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nema da kansa. Wa inna nabiyallahi Dawud kana ya akulu min amali yadihi. Annabi ya ce domin annabin Allah annabi Dauda alaihi salatu wasalam yana ci ne daga abin da ya nema da hannunsa. Jama'a kuna ji? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce la'an ya akhuza ahadukum habla, annabi ya ce kowane ɗayanku ya je ya ɗauki igiyarsa, fa ya hatatiba ala zahrihi, ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa. Ba shi da motan da zai ɗauko ice, ba shi da mashin ɗin da zai ɗauko icen, ba shi da keken da zai ɗauko icen, ba shi da jaki da zai ɗauko icen. Fa ya hatatiba ala zaharihi, annabi ya ce ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa, fa ya bi'aha, ya kasa icensa ya sayar, khairun lahu, annabi ya ce wallahi shine mafi alkhairi gare shi, min an ya atiya rajulan, akan ya je wajen wani yayansa ne, min an ya atiya rajulan, ya je wajen wani kawunsa ne, min an ya atiya rajulan, ya je wajen wani mai gidansa ne, fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, ya gaya mishi bukatarsa, a atahu aw mana'ahu, ya bashi ko bai bashi ba. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi ya je ya yi ice a bayansa ya siya. Wanda ya ɗauki wannan shine addininsa, shine karatun addininsa, zai mai da kwaram da roƙo sana'a, zai mai da bara a matsayin sana'a. Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa shine Allah, la'an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, fa ya hatatiba ala zaharihi, ya je ya yiwo ice ya ɗauka a bayansa, fa ya bi'aha, annabi ya ce ya kasa itacensa ya sayar, khairul lahu, shine mafi alkhairi gare shi, min an ya atiya rajulan, akan ya je ƙofar gidan wani, fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, a aqahu aw mana'ahu, wannan din ya ɗauki abun ya bashi ko ya hana shi ko ya bashi. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi Annabi ya ce je ya itace ya sayar. Annabi ya ce in ba shi da abin da zai dinga ɗauko itacen, Annabi ya ce dinga ɗauka a bayansa. Kuɗin roƙo, kuɗin roƙo galibi ba shi da albarka. Ya tabbata a cikin hadisin Hakim bin Hizam. Hakim da kansa ya ba da labari, ya ce sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa'aɓani. Ya ce wata ran na zo na roƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata buƙata ta, Annabi sai ya ɗauka ya bani. Dama Annabi zai hana shi ne? Thumma sa'alahu, summa sa'altuhu, ya ce na sake roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'aɓani, Annabi ya ɗauka ya bani. Thumma sa'altuhu, na sake roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'aɓani, ya ce Annabi ya ɗauka ya bani. Summa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Annabi ya ce ya Hakim, ya ce mishi ya kai Hakim, inna hadha al-mal khadiratun hulwa, ya ce kaga kuɗi suna da daɗi. Faman akhazahu bi sakawati nafsi, duk wanda ya karɓi kuɗi a hannun wani a cikin girma da mutunci, bi sakawati nafsi min gairi ilhahin fi su'al wala tama'in wala hirsin wala ikrahin. Annabi ya ce duk wanda ya je ya karɓi kuɗi a hannun wani ya roƙe shi, ya roƙe shi nan ba ya takura shi da roƙo ba ne, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ganin banza da kwaɗayi ya sa ya roƙi wannan mutumin ba. Annabi ya ce ba takura mutumin nan ya yi ba, a'a, mutumin ya ɗauki kyautan ne ya ba shi kyauta na karamci, wataƙil shi mutumin ma na jin daɗi ya yi alkhairi mawa ne. Burika lahu fihi, Annabi ya ce za a sa albarka cikin abin da aka bashi, zai amfana. Wa man akazahu bi ishrafi nafsi, Annabi ya ce amma duk wanda ya karɓi kuɗin wani ta hanyar roƙo, ta hanyar sa ido, ta hanyar kwaɗayi da takure, lam yubarak lahu fihi, Annabi ya ce ba za a sa albarka ma wannan abin da aka bashi ba. Duk mutumin da ka je ka matsa mishi lamba, wani doctor zai ɗauka ne ya baka don kar ka koma gefe ka ce marowaci ne. Duk abin da ya baka, Annabi ya ce ba zai yi albarka ba. Wani zai baka ne saboda ka takura shi, wani zai baka ne ba a daɗin rai ba, wani zai baka ne ba don yana so ba. Annabi ya ce duk wanda aka mishi kyauta, idan kyautar a daɗin rai ne, cikin mutunci da karamci, Annabi ya ce burika lahu fihi, za a sa albarka ma abin da aka bashin, abin da aka bashin zai amfana. Wa man akazahu bi ishrafi nafsi, amma duk wanda aka ɗauki kyauta aka bashi saboda ya matsa lamba, ya takura, ya sa ido ma wadda ya bashi, Annabi ya ce lam yubarak lahu fihi, Annabi ya ce ba za a sa albarka ma wannan abin da aka bashi ba. Kallazi ya akulu wala yashba, Annabi ya ce rayuwarsa za ta zama kamar mai cin abinci ne baya koshi, kullum ya dinga roƙo kuma kullum asirinsa ba zai rufu ba. Kullum ya dinga roƙo kuma kullum asirinsa ba zai rufu ba. Annabi sai ya ce al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Annabi ya ce hannun da ke bayarwa ba shi ba ne a sama, khairun min yadi sufla. Annabi ya ce shine mafi alkhairi akan hannun ƙasa, shine hannun mai karɓa. Kullum ka tsaya akan kafanka, ka zama kai kake bayarwa, kada a ce kai ne ake miƙa maka. Al'imamu Ahmad ya fitar da hadisi, hadisin Abu Kabsha, ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu ababa guda uku. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah a kansu, ba za ku taɓa ganin wani abu ya saba kan abin da na gaya muku ba. Jama'a kuna ji?
Thalathun, Annabi ya ce akwai waɗansu ababa guda uku, uqsimu alaihinna, Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah in na gaya muku waɗannan abubuwan, Annabi ya ce ba ran da za ku ga wannan abin ya canza. Wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu, Annabi ya ce kuma zan muku waɗansu bayanai, Annabi ya ce ku kiyaye su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye dukiyar wani ba. Sadaka, taimakon jama'a, ba da sadaka, ba da tallafi ma al'ummarka ko addininka, Annabi ya ce bai taɓa karya wani ba, bai taɓa karya wani ba, kuma bai taɓa tauye dukiyar wani ba, sai dai ya haɓakar da dukiyar. Ma naƙasa malu abdin min sadaka, Annabi ya ce dukiyar wani bawa bata taɓa tawaya ba, wai don yana ba da sadaka, yana taimaka ma bayin Allah. Annabi ya ce zan iya muku rantsuwa da Allah akan haka. Ma abdun mazlama fasabara alaiha illa zadahu Allahu biha izzan. Annabi ya ce kuma ba a taɓa zaluntan wani, duk ƙanƙantan zaluncin, duk girman zaluncin ba, kuma yayi haƙuri akan abin da aka zalunce shi, face Allah ya ƙara mishi daraja da izza da mara sanadiyar wannan zaluncin. Annabi ya ce ba da ku taɓa ganin sun kuyan haka ba. Wala fataha abdun baba mas'alatin Allahu alaihi babal fakari. Annabi ya ce ba wadda zai buɗe makansa ƙofar roƙo yana roƙon jama'a, fataha Allahu alaihi, face Allah ya buɗe mai ƙofofin fatara da talauci. Annabi ya ce ba za ku taɓa ganin sun koyin haka ba. Idan akwai wani da za ka iya tunawa, doctor, tun kuna secondary school da shi, amma shi maroƙi ne, ya ga wannan ya roƙa, wannan ya roƙa, ya roƙe ka. Annabi ya ce duk wanda ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo, Annabi ya ce Ubangiji ya lamu mishi ƙofar talauci da fatara a rayuwarsa, ba ran da zai yanke har sai ya daina. Jama'a, kuna ji? Musulmi da ya yi imani da Allah, ya yi imani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, zai zam mai zaman banza? Zai zama aikinsa roƙo da bin kan mutane yana neman abin da zai yi rayuwa da shi? ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya umarce mu wurare da yawa a cikin Alkur'ani, kowa ya tashi nemi na kansa. Allah ya umarce mu wurare da yawa a cikin Alkur'ani, kowa ya tashi nemi na kansa, kowa ya tashi nemi na kansa. Ka tashi ka nemi abin da za ka yi, addini ne. Ka tashi ka nemi sana'a, ka tashi ka nemi aikin da za ka yi, ka tashi ka nemi abin da za ka tsaya a kan ƙafanka da rayuwarka, addini ne. Haka Allah ya shar'anta. Huwa allazi al-ardha dhalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan. Allah ya ce Ubangiji shine ya shimfiɗa muku wannan ƙasar. Allah ya ce kuma horarriya, ya hore yadda duk rayuwarku za ta gudana a kai. Idan kuna ta amfaninku zai fito. Kuna so ku yi gini, ginin ku zai tsaya a kai. Huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan. Allah shine ya sanya muku wannan ƙasa da kuke rayuwa horarriya. Allah ya hore ta yadda al'amuranku za su gudana yadda ya kamata a kanta. Allah sai ce famshu fi manakibiha, ku buga wa kulu min rizqihi. Allah ce ku nemo arzikin Allah, abincin da za ku ci. Allah ya ce ku tashi, ku yi kudu, ku yi arewa, ku yi gabar, ku yi yamma. Allah ya ce ku ci daga arzikin Allah. Ma'ana Allah ya ce ku nemo na kanku.
Infaki wannan, ya ayyuhal min tayyibat.
الذين آمنوا أنفقوا مما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون إلا أن تغمضوا فيه وأن حميد.
Allah madaukakin sarki, alladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Jama'a muna ku min kasabtum, Allah ya ce ku taimaka ku yi infaki min tayyibati ma kasabtum, daga mafi tsarki mafi kyan abin da kuka nemo. Allah ya ce ta hanyar ƙarfinku, ta hanyar nemanku. Wa mimma akrajna lakum min al-ardi, da kuma dangin abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Allah ya ce ku yi infaki, Allah ya ce ku yi infaki. Amma daga me za mu yi infakin? Allah ya ce mimma kasabtum, Allah ya ce daga abin da kuka nema da kanku. Jama'a mun fahimta? Irin waɗannan ayoyi ga sunan da yawa. Saboda muhimmanci da muhimmancin neman na kai a musulunci, babu hutu a wajen neman kuɗi. Jama'a mun fahimta? Ka duba mafi irin ranar Juma'a, irin su aikin haji, ba wani lokacin da aka ce saboda za ka yi abu kaza a gun kai mai addini ne, to aka ce kar ka nemi kuɗi illa lokacin da ibada ta yi, amma ba a sa rana ko sati ko wata ba. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة الجمعة ذكر الله البيع إن كنتم تعلمون.
Fa idza qudiyatis salatu.
إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah. Jama'a muna ji? Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, idan aka yi kira don tafiya sallar juma'a, an kira sallah, liman zai yi huɗu ba, fas'au ila dhikrillah. Allah ya ce ku kintsa ku Allah da ambaton Allah. Bai'a, Allah ya ce to ku bar saye ku bar sayarwa. Kaga ashe sai an kira sallar kasuwa, ba a ce ran juma'a ka tafi hutu. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, Allah ya ce sallar juma'a, fas'au ila dhikrillah min yawmil juma'a, a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah. Allah ya ce to ku shirya ku kintsa ku tafi zuwa ga ambaton Allah. Sai ce wa zarul bai'a, a bar kasuwa. Ina a bar kasuwan sai an kira sallar juma'a. Allah sai ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shine mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Allah sai ya ce fa idza qudiyatis salatu, amma da zaran an idar da sallah, an sallame daga sallah, fantashiru fil ardi, Allah ce kowa ya kama hanyar kasuwarsa, kowa ya kama hanyar wajen sana'arsa, kowa ya kama hanyar wajen aikinsa. Allah ce ku je ku nemo daga falalar Allah. Jama'a muna fahimta? Lokacin da ya shar'anta aikin hajji, waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu damuwa, yaya za a yi mutum ya fita aikin hajji kuma a ce yana kasuwanci? Sai suka ga ai lokaci ne na ambaton Allah, lokaci ne na ibada, bai kamata a garwaya aikin da harkar neman kuɗi ba. Allah sai ce musu a'a, ku nemi kuɗinku. Laisa alaikum junahun rabbikum.
أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا عرفات فاذكروا المشعر الحرام واذكروا كما هداكم من قبله لمن الضالين.
Laisa alaikum junahun, ba laifi a kanku, an tabtagu fadalan min rabbikum, a lokacin da ake aikin haji ku nema daga falalar Ubangijinku, ku nemi kuɗinku. Allah ya ce ba laifi, ba laifi. Kama hadakum, ku ambaci Allah kamar yadda ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi lamina dallin. Allah ya ce kafin Ubangiji ya shiryar da ku zuwa ga wannan tafarki, Allah ya ce ai da kuna kan bata ne. Dukkan malamai sun daidaita ya halatta alhajin da ya tafi aikin haji ya saya kuma ya sayar, abinda ba a sokar kuma wannan abun ya shagaltar da shi da kuma ibadar da ya je. Musulunci da daɗi. A musulunci babu ranar da ba za a buɗe shago ba. Ka duba da Ubangiji ya shar'anta ƙiyamun laili, sallar dare, Allah sai ce ba kowa zai iya kiyayewa ba, domin a lokacin da ake ƙiyamun lailin, Allah ya ce ai waɗansu suna can ana ta fafatawa da su wajen neman abinci. Lokacin da za ka tashi ƙiyamun lailin, wani yana bayan roka ana bugawa da shi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa sulusa.
أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار.
Amin. Alima an lan tuhsuhu.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Alima an sayakunu minkum marda.
سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Faqra'u ma tayassara minhu.
فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو وأعظم أجرا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
إن غفور رحيم.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa sulusa. Ubangijinka ya sani, manzon Allah sallallahu alaihi laili, kusan 2 over 3 na dare baki ɗayansa, wa nisfahu kana rabin dare, wa thuluthahu kana 1 over 3 na dare. Allah ya ce duka na sani. Wa ta'ifatun minal ladhina amanu wa ta'ifatun minal ladhina ma'aka. Allah ya ce da kuma cikin sahabbanka. Allah ya ce duk na san. Wal laila wan nahar. Allah ya ce to ai Allah shi yake kaddara dare da wuni. Nawa kai? Alima allan tuhsuhu. Allah ce to amma Allah ya san ba za ku iya kiyaye to ya muku sassa. Allah ya ce ku ya sauƙaƙa muku a cikin dare. To Allah, me yasa kai wannan ran? Ya ce ali marda, lokacin sallan zai yi, amma waɗansu suna kwance ba su da lafiya. Bata guna min fadl, lokacin zai shigo, waɗansu suna can ana tafafatawa da su, suna neman abinci, suna neman arzikin Allah. Allah sai ce faqra'u ma tayassara minhu. Allah ce ku sallaci abin da ya sauƙaƙa. Wannan karatun a cikin Alkur'ani ne. Wannan karatun a cikin Alkur'ani ne. Alima an sayakunu minkum marda.
Allah ya ce Ubangiji ya san waɗansu ba su da lafiya, ba za su iya ba. Wa akaruna yadribuna fil ardi, waɗansu kuma suna ta tafiya a bayan ƙasa. Me suka je yi? Yace yabtaguna min fadlillahi, sun je neman abinci. Wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah, Allah ce waɗansu kuma sun fita yaƙi don daga kalmar Allah. Faqara ma tayassara minhu, Allah ce to ku sallaci abin da ya sauƙaƙa. Jama'a, kuna fahimta? Don Allah mu yi ƙoƙari mu sa karatu a cikin aiki, mu tsayu akan kafanmu. Al'ummarmu ba za ta zama al'umma rayayya ba sai al'ummar musulmai sun tashi wajen neman na kansu. Amma mu zan mu ne al'umma mafiya kashi, mu ne maroka, mu ne mabarata zuciya a cikin al'umma. Al'ummar ba haka annabinta ya zo da wannan tsari ba, haka annabinta ya zo da wannan tsari. Dukkan annabawa ba yake dukkan annabawan Allah. Allah a Qur'ani ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ban aiko wani daga cikin manzanni ba kafin ka kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa innahum la ya'kuluna at'ama, face dukkan manzannin nan suna cin abinci. Allah sai ya ce wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Jama'a, mun ji? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ban taba aiko wani manzo kafin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin manzan, la innahum la ya'kuluna at'am, face dukkan manzannin nan suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Shi fa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam har su kassa da neman kuɗi da ya nace akan neman na kanshi. Wa qalu ma li hazar rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل عليه ملك فيكون معه.
Qalu, suka ce ma li hazar rasul, me ke ga wannan manzon? Ma'ana wannan wani irin manzo ne, wani irin annabi ne? Ya akulu ta'am, na cin abinci, wa yamshi fi aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi da annabi suke sallallahu alaihi wasallam. Idan har annabi tafiya kasuwa kuɗi har ana sukansa da shi, ya wadda ya ce na koyi da annabin shi ya babu a musulunci ba wani malantan da zai sa ka zauna a gida. Ba malanta, ba ustazancin da sa ka zauna a gida. Allah a Ƙur'ani ya ce ba wani annabi, duk annabawan Allah da ba kai a ina ka koyo a gida. Yau masifar da muka shiga, doctor, ita ce yana da wahala ko mahaddacin Ƙur'ani ne in ya kai alaramma na wahala kaga zai iya tuka keke napep ya nemi na kansa. Shi yana ganin ya zama senior. Haka ne, yana da wahala mahaddacin Alkur'ani ne ya ɗaukan mashin ya je ya yi a taɓa, ba zai yi ba. Haka zai kashe zuciyarsa, illa man rahimallah. Jama'a, mun fahimta? Wa yamshi fil aswaq, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya neman kuɗi. Gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa annabi Zakariya, hadisin Muslim, annabi ya ce kafinta ne. Annabi Dawud makeri ne, wa allamnahu san'ata labusin lakum. Ko ka san sana'ar wani ko baka sani ba, annabi ya ce dukkansu suna da sana'ar da suke. Ba wata malantar da za ta halatta maka ɗora ɗawainiyanka akan mutane.
Jama'a, muna fahimta? Wannan abin da annabawan suke, Allah ya ra'ayinsu ba ta su nema. Alaihi wa ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bayi karɓan wani aiki sai tsarkakakke. Sai ya ce wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihil mursalin. Allah ya yi wa muminai umurni irin umurnin da ya yi wa manzanni. Jama'a, kuna ji? To me ya ce wa manzannin? Faqala ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Allah ya ce ya ku manzanni na, kuna ji? Aya ce a cikin suratul mu'minina. Ya ayyuhar rusulu.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni na, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkaka na abin da kuka nema, wa mai kyau, inni bima ta'maluna alim, ni masani ne game da abin da kuke yi. To wannan umarni da Allah ya ma manzanni, annabi sai ya ce to kuma haka ya ma muminai. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Su ma muminai ba muna cewa mun yi imani da Allah ba? Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka na abin da muka azurta ku da shi. Allah ce ku nema ku ci daga tsarkakan ababa da muka azurta ku da shi. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, ku yi kuma godiya ma Allah in dai Allah kuke kadaitawa da bauta. Wannan mu ji tsoron Allah a cikin aiki. Ka dubi irin taruwan da muka yi da mai karatun da masu sauraron karatun. Za mu sa karatunmu a cikin aikinmu da mun ji daɗi. Iyaye, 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 ku yi tsayuwan daka wajen ɗora 'ya'yanku da musu tarbiyya akan yadda za su dogara da kansu. Ku ji tsoron Allah, ku yi ma 'ya'yanku tarbiyya yadda za su iya dogara. Akwai masu ƙananan ƙarfi, ka nuna musu yadda ko bayan baka nan su. Idan kai babban ofisa ne, ka kalli ofis ɗinka, watakila a cikin mahaifinku ko mahaifiyarku, watakila a cikin familinku kai ne kujerar irinta, watakila a cikin 'ya'yanka za a samu waɗanda suke ba masu ƙarfi ba ne. Ka nuna musu yadda ko ba ka raye za su iya dogara da kansu su yi rayuwa. Yau ne gidajen ka samu mutum na da jama'a da 'ya'ya da wadda suke karkashinsa mutum 20, 30, yau in ya faɗi dukkan da zai wanke. Za ka samu gida ɗaya akwai yara sama da mutum 10 ko 15, yau inda ubansu zai mutu duk cikin wadda zai iya fita ya nemi abinci. Ganin da mutanenmu suke yi, sai ka ji ana cewa wai kuɗin gado ba yi albarka. Ba ka kuɗin gado ba zai albarka ba. Kuɗin da Ubangiji, dukiyar da Allah ne da kansa ya kasa kuma ya ce a baka 10,000 a gado, Allah ne ya ce a bashi. Duk wadda ka gan shi da 20,000 na gado, Allah ne ya ce a bashi. Ta yaya kuma da a ce bayi da albarka? Amma ba bashi da albarka ba ne, an ba ma waɗanda ciyar da dukiyar gaba ba ne. Yau idan da mai gida zai mutu, sai a ɗauki 10,000 a ba ma waɗannan 'yan ɗakin, duka ɗakin tun daga uwarsu ba wadda zai iya mai da 10,000 nan ta zama 11,000.
Kun fahimta? Zai yi gaba. Idan da zai mutu ya bar ma 'ya'yansa naira miliyan 10, duk 'ya'yan tun daga kan uwarsu har su 'ya'yan, ba wadda zai iya mayar da miliyan 10 nan ta zama miliyan 11, sai dai in wannan ya ana shi a mishi, in wannan ma ta tashi aure a zara a nata a mata, in wannan ba shi da lafiya a zara a yi mishi, in wannan za a biya mai kuɗin makaranta a zara a mishi. Ta yaya barkan kuɗin? Dole kuɗi su lalace. Kuɗi saboda ka bar dukiyar wadda bai san da ita gaba. So gidajen musulmai, abin da ya kamata, Allah ya shar'a addini don ya ba mu mafi, ya cire mu daga cikin duhu zuwa ga haske. Allah ya shar'anta mana addini don ya ba mu daga cikin duhu zuwa ga haske. Mu yi ƙoƙari waɗannan yara mu samar musu da da abin da da su iya tsayuwa akan kafansu ko da bayan bamu nan. Yawa doctor, akwai gidaje da yawa manyan mutane ne a baya suka rasu, samu masu digiri 10, amma dukkansu ba mai aikin yi. Gadon duka an ɗauka sun yi karatu da shi, amma yau sama da shekara 10 babu mai aiki a ciki, saboda lokacin da suke karatun ba su samu wata dama kuma na iya wani abu wadda zai zama da wani al'amari ya kasance za su iya dogaro da kansu. Amma idan ya iya ɗinka kaftani, sai ya haɗa kuɗinsa ya biya kuɗin makarantarsa. Ba maganar lesson ba, ko karatu islamiyya ya kamata a rage kwanakin yaro ya je yana koyon sana'a. Jama'a, kuna ji? Sayyidina Umar, mun karanta hadisin anan da ku, hadisin Bukhari ne da ya ce wa kunna wa bun nuzul ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanzil yawman fa iza nazaltu ji'tuhu bi khabari dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghairihi. Yace sai muka dinga canjin zuwa makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sai ya je makaranta, ni kuma sai in tafi mana bakin kasuwa. Idan ya dawo, duk karatun da aka yi jan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya koya mini. Umar ya ce ni kuma gobe makaranta, shi kuma sai ya tafi mana kasuwa. Fa idza nazaltu, yace ni ma idan naje, ji'tuhu bi khabari dhalika al-yawm, sai in zo mishi da labarin wannan ranan, min al-wahyi, na wahayin da Allah yayi, wa gairihi, da dukkan karatu da Annabi yace. Haka muke. Annabi ma aka ware lokacin neman kuɗi da lokacin, balle makarantar wani wani. Jama'a, mun fahimta? Saboda waɗannan iyaye da yanku da za su iya dogara da shi a rayuwa, su yi karatunsu, su yi karatunsu duka e musu na karatunsu na boko, su yi karatunsu, amma ku yi ƙoƙari su iya wani abu da a rayuwa ko da ta ɓaci za su iya tsayuwa a kan kafarsu. Idan sun samu aiki, alhamdulillah. In ma ba su samu aiki ba, ga sana'arsu a hannunsu. In ba su samu aiki ba, ga kasuwancinsu a hannunsu. Bare kuma ba zai hana mutum ya yi kasuwarsa, ya yi al'amuran rayuwarsa ba. Waɗannan 'yan mata da yawansu akwai baiwa da ko kuma matasa, kar ku yaudari kanku. Yadda kuka ɗauki rayuwa ba za ta yiwu a haka ba. Ba za ta yiwu a haka ba. Nasara ba a yin ta, ba a samunta da dabara. Ba a samunta da dabara. Ku yi ma kanku faɗanta na su. Kuskure ne a ce yau shekaranka 25 amma ba za ka iya sayan zani wa mahaifiyarka ba. Kuskure ne a ce yau shekaranka 30 amma takalmi Zai siya maka. Kai baka ma kanka adalci ba. In tarbiyyar da babanka yi maka kenan, babanka ma bai maka. 25, shekara 30 yanzu baka fara amfanan uwarka ko ubanka ba. Wadda ya maka wannan tarbiyyar shi ma bai ka kai kanka gunda za ka nemi abin da za ka yi. Idan harkar kasuwa ne, kanka ka koyi kasuwa. Idan sana'a ce, ka kai kanka ka koyi sana'a. Aiki ne, ka kai kanka ka nemi aikin. Dace fa ni'ima, in ma baka ka nema ma kanka mafita a rayuwa. Matsalar da muke samu yau, yaro zai samu yana da diplomansa ko kuma yana da digiri, amma tun shekara 5 yake zuwa interview waje kaza bai samu, waje kaza bai samu ba, amma a shekara 5 ɗin nan dole sai ya samu aikin ba da zai yi a rayuwarsa ba. Wannan batan basira ne. Idan bana an yi interview ka yi baka samu ba, ka yi ƙoƙari kafin koma interview ka iya ɗinka hula zanna bukar. Idan an yi interview ka samu, ka yi nasara. In baka samu ba, kana da sana'a. Ɗinkin hula zai riƙe mata da 'ya'ya ko ba zai riƙe ba? Jama'a, muna fahimta? Ku tashi, ku tashi. Zaman banza ba na mai hankali ba ne, kuma zaman banza ba na musulmi ba ne. Hankali ba ne, zaman ba na mai da ya fahimci addininsa ba. Constituency mu alma, ku ji tsoron Allah. Waɗannan nassosi da muka karanta, kun san su, kun san inda suke. Kar ku yadda ku kashe zuciyarku. Yau a cikin al'umma, almajirai da malamai suna daga cikin waɗanda aka fi musu kallon kaskanci da yawa, saboda da yawa sun kashe zuciyarsu. In muna taɗi ko an ramma wannan irin wadda ba mu tare da su anan, in na ce musu ai ma'aikacin jinya ne, nasu ne a teaching hospital namu kaza kaza, sai su ce an ramman. Kaga ai tunaninsu bai haka ne, tunaninsu bai kamata ustaz ko mahaddacin Alkur'ani ya zama haka ba. Jama'a, mun fahimta? Idan ka je aikin haji, sai a ce wai waye biya maka? Haka ne, saboda an rena constituency almajirai. In ka je umra, ana tunanin waye siya maka. Jama'a, mun fahimta wannan abun? Akwai da yawa, da yawa, da yawa wadda wai sun ɗauki harkar siyasa harkar arziki ne, don waɗansu wai sun ɗauke ta ma sana'a ce. Abin mamaki, abin kunya, doctor, yanzu har akwai ustazai, har malamai wai wadda siyasa, wannan na goyon bayan wannan, wannan na goyon bayan wannan. To wai wannan ma, wannan ma, wai sai ya haɗa su rigima saboda team ɗinsu ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya ce kuɗin ɗan siyasa yake so, wallahi ba zai ƙare da mutunci ba, illa man rahimallah. Duk wanda ya sa maransa kuɗin ɗan siyasa yake so, yana da wahala sai wadda Allah ya ji kansa ya gama da mutunci. Allah bai ce kai in ka nemi kuɗin nan ba zai baka ba. Yadda ya nema ya waɗansu wai gani suke ita ma siyasar sana'a ce. Wannan ya jefa mu a wadda ya jagoranci al'umma, ya dace ya zama shugaba, to bai da kuɗi. Tunda bai da kuɗi, jama'a ba za su zaɓe shi ba. Saboda haka mai kuɗi ake jira. Sai a ce wane mutumin kirki ne, amma bai dai ci ba. Saboda me yasa? Saboda bai da kuɗi. Al'ummar da ta mai da kanta haka, ai ta mai da kuɗin da za ta karɓa a gun ɗan siyasan shine dalilin da zai sa ta zaɓe shi. To wannan ƙangi al'ummar ba za ta fita ba har sai ta waye. Idan za ka je ka nemi abincinka, wadda za ka zaɓe shi, za ka zaɓe shi don ya cancanta, don ya dace.
Ku daina yadda 'yan siyasa suna wasa da ku. Ku daina yadda suna wasa da manufarku, suna mutuncinku. Waɗannan matasa inda a ce sun riƙe abin da za su yi, a ba su aikin manna posta a cikin gari? Har a sa billboard a kuma ba su zauna wai don kar wani ya zo ya taɓa wannan. Jama'a, muna fahimta? Mu yi ƙoƙari ka tashi muka tinkari wannan ƙalubale, kowa ya yadda zai iya gwargwadon shi zai yi riko da sababi. Kafa addininmu zai ci gaba, al'ummarmu za ta ci gaba, al'amuranmu da su yi haske, al'amuranmu da su yi haske. Ustaz, ku nemi na kanku, ku daina rena sana'a, ku daina rena sana'a. Yankan rake sana'a ki da ita, arziki da ita. Ba wata da Ubangiji ya ce in mutum na yin ta ba zai azurta. Rena sana'a. Yawan ɗalibai fara ya fi ƙarfin ya yi wani aiki a hanyar aka yaƙi tunani. Mai sana'ar ma yana ganin sana'ar ba sana'a ba ce. Wadda yake da sana'ar ma ya rena sana'ar, baya mata kallon arziki, baya mata zai iya ci gaba da wannan. Duba yadda al'ummarku da aka baku amanansu suke rayuwa. Ku duba al'ummarku, amanar da aka baku, wannan al'umma da za a muku tambaya a kan ta ranar alkiyama, ku duba yadda take rayuwa, ku duba raunin da take ciki, ku duba raunin da take ciki. Ku taimaka ma al'ummarku da abin da da su tsaya a kan kafansu. Ku samar da cibiyoyi, ku samar da makarantu, ku samar da cibiyoyi na koyon sana'a, a koyar da su, ku taimake su da tsaya akan kafarsu. Ku taimaka musu. Allah zai tambaye ku a kansu. Mawadata masu hali, ku ji tsoron Allah. Ga jama'arku, ku kalli irin rayuwar da take ciki, ku duba rayuwar, ku taimaka musu da abin da za su yi su masu tsaya akan kafarsu. Wataƙila abin da za ka samu na jari ko sana'a ko hanyar da zai yi sana'a zam sanadi da zai zam taimako. Ka ɗauki 5,000 ka bashi ko 10, Allah ya saka da alkhairi. Amma wannan baka bashi don ka gina mishi rayuwarsa, baka bashi don ka gina mishi rayuwarsa ba. Idan kana so ka gina mishi rayuwarsa, ka sama mishi jari. Idan mai ƙaramin ƙarfi ne, idan irin wannan bajaj ka saya ka bashi, zai iya arziki da ita. Mashin ɗaya ne sayan uku, zai iya sayan 1000, zai iya sayan tireloli. Ka saya mishi keke, ka nemi jari duk ƙanƙantarsa, shi ma zai juya ya gwada sa'arsa a rayuwa. In ya zo zai yi rabo, sai ya je ya so simba simba irin wannan roba roban guda 100 sai ya raba. Me yasa in ba mugunta ba, ba zai ba su mashin ɗin da za su nemi kuɗi da shi ba? Yaro ɗan shekara 20 ka sayi roba ka bashi, ke na fif ko wannan ba ka bashi, shi ma idan aka mai wa'azi aka mai nasiha.
To amma idan sun ba ku wannan kamfen ba. Saboda haka da masu hali, don Allah, yadda mutane kuna zama nan ƙarfi kuna kallon su. Annabi ya ce zai rantse maka da Allah in ka taimaka ba za ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka kafin lokaci ya ƙure ma. Ka yi ƙoƙari kafin lokaci ya ƙure. Dukiya ba a tafiya da ita lahira. Abinda ka yi aiki ma addininka, al'ummarka, wannan shine za ka riska a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, duk wannan bayani da muka yi, abin da ya shafi neman na kai, kowa ya tashi ya nemi nashi. Neman ba zai samu dace ba har sai mun nemi dukkan abin da muka ambata kuma ta hanyar halal. Sai mun nema ta hanyar halal. Kai da kake aiki a ofis, ka ji tsoron Allah, ya zama halal kake ci. In ba halal kake ci ba, akwai matsala. Ka guji cin hanci da rashawa a bakin aikin. Ka guji mummunan aiki a bakin ofis, domin duk daren daɗe abin da kai a ofis ɗin kuma za a tsaye da kai a tambaye ka. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku nemi arzikinku a kasuwancinku hanyar halal. Duk abin da kuka yi na rashin gaskiya a hanyar kasuwanku, Ubangiji zai tsaye da ku ya tambaye ku ranar alkiyama. Masu sana'a, ku ji tsoron Allah, ku nemi arziki ta hanyar halal a cikin sana'arku. Kar ka zama mai sana'a ne ya zama ka tasa bayin Allah a gaba da ha'inci da rashin gaskiya da gishi. Ba za ka yi nasara ba, harkarka ba za ta yi albarka ba, kuma ba zai wadda zai yi noma ko kiwo, ku tsaya ku yi shi tsakaninku da duk abin da muka ambatan nan, doctor, duk wanda zai yi shi da gaskiya bisa ƙa'idodi na shari'a, yin sana'ar ma addini yake. Wata rana ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam rajul, wani mutum ya zo ya wuce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fara'a ashabuhu min jaladihi wa nishatihi. Sahabban Annabi sai suka ga murɗaɗɗen mutum wadda zai iya kowane irin fafatawa. Fakalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, law kana haza fi sabilillah, ina ma da mutumin nan ya fito ne domin yin aiki fi sabilillah. Jama'a, kuna ji? Ina ma da ya fito ne don aikin addini. Ina ma da ya fito ne za a je aikin masallaci. Ina ma da ya fito ne za a je wani aiki na daga kalmar Allah. Fakala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kharaja ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce idan ya fito zai je yayi buga-buga ya nemi abinci ma 'ya'yansa ƙanana, Annabi ya ce ya fito ne fi sabilillah. Wa in kana kharaja ala abawayni kabirain, idan ya fito ne zai je ya nemi na kansa domin iyayensa tsoffi guda biyu, ce ya fita ne fi sabilillah. Wa in kana kharaja ya ifu ala nafsihi fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce kai in ma ya fita ne don ya nemi mutuncinsa, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya tsare kasuwa, sana'arsa, nomansa, kiwonsa a bisa ƙa'ida na shari'a, wannan aiki lillah. Saboda ka iyaye mu gyara game da abin da ya shafi tarbiyya su, hanya da za su bi da kansu. Ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku kama sana'a, ku kama sana'a, ku sana'a, ku daina raina sana'a, ku daina raina sana'a, ku daina sa ma kanku in ban samu abu kaza ba to ba dan yi abu kaza ba.
Hukuma, ku kalli halin da jama'ar ku take ciki. Ubangiji ya danka muku amma waɗannan mutane, Allah zai ku akan su ranar alkiyama. Ku dage su aiki ba. Fani samar musu da cibiyoyi da za ku yi training ɗinsu, kuma ku ba su jari da za su je su tsaya akan kafarsu. Masu hali, dukiyar nan da take hannunku ta Allah ce. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba fa wa mutane daga dukiyar da Allah ya baku ku riƙe. Allah ya ce riko Allah ya baku. Ku ɗauki dukiyar ku ku taimaki jama'ar ku. Kana da makusanta, kana da ƴan uwa, kana da makwabta, kana da waɗanda suke ƙarƙashinka. Ka yi ƙoƙari akan sana'a kamishi, wadda za ka koya mai kasuwanci kamishi, wadda kamishi shi da jari ka taimake shi. In kai haka baka faɗi ba ka ci, in kai haka baka faɗi ba ka ci gaba. Ka san wadda na da hanyar aiki, amma yaron da zai mishi hanyar aikinsa ya bashi kuɗi kafin a bashi aikin. Ai kai ma kana da, kai ma ai kana da yaya. Masu hali, don Allah ku taimaka ma waɗanda ba su da shi, ku taimaka ma waɗanda ba su da shi. Idan kuka yi haka, za a gudu tare, a tsira tare, kuma a shiga aljanna tare. Duk abin da za mu nema, mu nema na halal. Cin haram yana daidaita rayuwar mutane. Cin haram yana daidaita rayuwa, yana daidaita rayuwa. Cin rayuwa. Ku guji neman arziki ta hanyar haram. Ɗaya daga cikin illar cin dukiyar haram shine samar da cututtuka masu haɗari. Cin haram, duk wanda ya sa ma kansa haram, to zai gamu da haɗari mafi muni shine cin dukiyar haram ta kan yanke alaƙa tsakanin bawa. Cin dukiyar alaƙa da Allah, cin dukiyar haram tana haifar da mummunan ƙarshe. Shine wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi labari yana tafiya, duk sharuɗan da ya kamata ya roki Allah ya cika, haram ne. Annabi ya ce fa anna yustajabu lahu, yaya Allah zai saurare shi? Saboda haka mu nemi harkan, mu nemi hanya na harkokin rayuwarmu ta hanyar halal ɗinmu. Kuma in za mu nema, nema ta hanyar halal. Ba umma rayayya wadda za ta kai tudun mun tsira. Wannan kalmomi da muka ambata, Allah ya sa mishi albarka. Allah ya mana albarka, Allah ya ma zuriyar mu albarka. Allah ya mana albarka, Allah ya ma zuriyar mu albarka. Laifuffukan da muke yi, Allah ya yafe mu, Allah ya shirya da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya daidaita al'amuran mu, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Ina roƙon Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am malam.
A cikin wannan tambaya ta shine, kamar yadda kai magana akan matasa su tashi.
Na'am.
Za ka samu matashi a rayuwarsa yana nan zai sayi wayan 30,000, 20,000.
Masha Allah.
Sallah suke yi. Za ka iya wani ka saya, wani ma zai saya wa wata yarinya ne. Amma sallah da za ka samu an gidan ba.
Ilayya shi kanshi a hakan za ka same shi na wayar 100,000 amma bai da sana'a. Haka ne. Inda ya je ya yi kwaram a nan, ya yi roƙo a nan, ko ya samu wata kyauta, haka zai dunkule kyautar duka ya je ya sayi waya da ita. Saboda haka wannan kuskure ne malam. Shine abin da muka yi kira cewa a gyara. Matasanmu mu tashi duka mu zama al'umma ke tunkaran wannan kalubalen. Wa alaikum.
Malam ya tsawatar akan roƙo, sannan kuma ya kwaɗaitar mutum ya nasa akan ya taimake shi don ya dogara.
Kwarai da gaske ya halatta. Kawai abin Abin da za ka yi, ka san na kanka shine mafi alkhairi akan abin da wani zai maka. Ai yanzu abin da muka yi shine jan hankali waɗanda suke da hali, ku taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi. Wani jarin da zai taimake shi bai wuce 50,000 ba. Wani jarin da za ka bashi wadda kuma da wannan jarin zai ɗora bai wuce 50,000. Abin 100,000, 200,000 zai zama mishi. Idan miliyan ne zai zama sanadiyar samun jarinsa a rayuwa, in ka bashi baka faɗi ba. Na.
Wani bawan Allah a Azare, shi yana aikin kwamfuta ne a asibiti.
Na.
To da ya lura 'ya'yansa manya mata ne.
Na.
Haka ya je koyo ɗinki da design da komai, malam ya zo ya karantar da mahaifiyarsu.
Allahu
Ta karantar da waɗannan 'ya'yan nashi mata.
To kaga wanda yake da manufa a rayuwa kenan. Wanda yake da manufa a rayuwa kenan. Kaga yayi tunanin makoman gidansa. So wannan ya nuna cewa na da manufa akan gidansa, yana da manufa akan 'ya'yansa. Saboda haka mu zam faɗakakku, mu zam faɗakakku. Jama'a, kar mu ɗauki wannan ababa da muka ambata mu jefa shi a bola mu wuce mu tafi. Mun yi darasi da sana'a. Akwai waɗanda suka sana'ar, ƙaramar sana'a, yanzu al'amarin Ubangiji ya sa mishi albarka. Ubangiji, idan ba ka da shi, yaya za ka ce ba za ka fara da 20,000 ɗinka ba sai ka samu jarin 200,000? Yaya da ka sa ma kanka abin da baka da shi? Baka da hanyar 200,000 nan, amma kana da hanyar 20,000 ko 30 ko 40. Ka fara da 20,000, 30 ɗin nan. Wannan 20,000, 30, 50,000, wataran sai ya kai miliyan 50. Kai in kasuwa ce sai ka samu jarin kaza, to yaushe za ka samu wannan jarin? Malam. Wa alaikum salam.
Ina son ko da akwai yadda za a ja hankali saboda a cikin mu nan akwai waɗanda lallai suna da kaifin riƙe karatu.
Na'am.
Duk yadda suka je za su iya yaɗa karatu.
Na'am.
An sha yin sa.
Na'am.
Wasu su dai wanda abin da wasu su a nan ne kuma kuke amfana da shi.
Na'am.
Kiran da nake so za a yi.
Na'am.
Ta yadda idan an fita daga nan, masu irin wannan kaifin hankalin.
Na'am.
Masallatai kala daban-daban muna masallatai unguwanni daban-daban.
Na'am. Na'am.
Kira nan masu hikima akan irin wannan kira.
Na'am. Faɗa shi ne waɗannan laccoci, irin waɗannan jan hankali, wato a tashi cikin al'umma. Jama'a, muna baya, muna baya. Al'ummar musulmai suna baya. Mu haɗa ƙarfi ganin mun tinkari wannan ƙalubale. Malam ya ce shawara shine mu yi ta yaɗa wannan fikira, mu yi ta yaɗa wannan al'amari a tsakanin al'ummarmu. Wannan nauyi ne a kanmu. Ballighu anni walau aya. Saboda haka hakki ne a kanmu mu wayar da kan mutanenmu a duk inda suke, birni da ƙauye, ga abin da addininmu ya ce. Ka dubi dai irin yadda Allah ya ambata, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. In ka kalli al'ummar sai ka ɗauka waɗannan ayoyi da hadisan ba a cikinsu yake ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka daidai ne, wannan shawara ce yake da dama ta hanyar nasiha, ta hanyar yaɗa irin waɗannan karatuttuka a cikin al'umma a yaɗa. Kuma insha Allahu za mu samu natija mai kyau. Daga ran da muka samu wannan daman, al'ummar ta waye da hankalinmu. Saboda haka shawarar malam na malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum.
Jaridu wannan al'amari a dinga maimaita shi a gidan rediyo kowane lokaci.
Bayar kusan irin na shi wannan bawan Allah ne. Ma'ana dai wato tashi wajen waton isar da wannan tunani Da waɗannan bayanai wadda yake da dama ta kowace fiska. Ya yi maganan 'yan jaridu waɗanda suke da hali, in ma a memory ne za ka sa a bayar wa bayin Allah a basu, wadda zai gaba darasi a cikin darasi a ƙauye, ya nuna gafa abin da ya tsoratar da mu shi bara da roƙo da kuma bin kan mutane, a kuma abin da addininmu ya isar mana na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Wannan dole ne mu tashi. In muka tsaya muka haɗa ƙarfi, muka haɗa ƙarfi kuma mu ɗauka muna da wata dabara shari'a. Allah ya ce ka yi kudu, ka yi kudu. In Annabi ya ce ka zauna, in Annabi ya ce ka zauna, ka zauna. In ka tashi akwai matsala. In ya ce ka tsaya, ka tsaya. In ka zauna akwai matsala. Tun da yadda shari'ar ta zo kenan, to mu tashi mu riƙe haka. Da nake ƙara roƙon matasa, don Allah ku daina raina sana'ar da za ku yi. Ku daina haka da sana'a ka kai kanka. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu dinga shigar da karatuttukanmu cikin ayyukanmu. Na'am malam. Afwan. Na'am. Wa alaikum salam.
Maganar raina sana'a ɗin.
Na'am.
Wannan abu ƙalubale ne a cikin
Allahu akbar.
Za ka ga mutum ya zo, misali, za ka ga mutum tun daga Nijar. Amma za ka yi mataki ya zo ya same su har sai wani a cikin ya yana neman bashin shayi.
Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya? Wani zai taso daga wata duniya ya zo garinku, sana'ar da kai kake ganin kaskantaccen ne, sai ka ga shi ya riƙe ta hannu bibbiyu. Sai ka samu a can gida yana da mata biyu da 'ya'ya, da wannan sana'a yake a gabanku da shi yake riƙe da iyalansa, kuma wata ranka je ka ce ya baka bashi ya baka. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Malam, in ka fara kuma mutanen anguwan
Kuma mutum ya fara, mutanen anguwansu su da su fara tsangwamansa. Jama'a, yanzu yadda muka yi waɗannan bayanai ma kanmu da kanmu, ya kamata gobe ka ga wani yana sana'ar da don kai kana kallon ta karama ce, ka kuma tsangwame shi. Yanzu kai ka fi so ka gan shi akan benci kuna hira, kuna taɗin siyasa. Wannan abun da malai faɗa ƙalubale ne. Abu na farko, raina sana'a. Abu na biyu, wadda ya ce kuma zai yi ƙaramar sana'an sai a tsangwame shi. Saboda haka sai ka samu duk anguwanku ba wani wadda zai iya wata sana'ar da ake ganin ta ƙarama ne. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka mafiya ɗaukaka. Duk wanda ya rungumi wata sana'a ko kasuwanci ko aiki, Allah ka sa albarka a ciki. Allah ka sa albarka a ciki. Kuma Allah ka buɗi ƙirjin zuci, Allah ka buɗi ƙirjin al'ummarmu, mu fahimci alkhairin da ke cikin neman na kai da kuma tsayuwa a kan kafanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Na'am. Afuwan malam. Na'am. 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 Eh. Na'am.
Idan ba mu sa musu ido muka cusa musu ra'ayin sana'a tun suna ƙanana ba, za su zo su ɗauki ɗabi'an wanda suka yi wayo yanzu. Wanda suka yi wayo yanzu nan, malam, yawancin mu Yawancin mu mun taso akwai girman kai da ji da kai a cikin
A saurara jama'a. A neman sana'a. Eh.
Akwai matasa da dama wanda mun ɗan tallafa musu wajen kayan sana'a.
Na'am.
Sai su ɗauka su je su.
Jama'a, kuna ji abin da Alhaji Aliyu yake faɗa ku?
Problem ne kenan, sai su ɗauka.
Saboda rena sana'ar, wani za a iya taimaka mishi da abin sana'ar sai ya je ya ɗauka ya sayar. Me ya kawo haka? Saboda ya rena wannan sana'ar. To amma abin da nake faɗa, don Allah mu zan wayayyu. Jama'a, idan muka sa wannan tunanin a cikin aikinmu, muka kau da waccar mummunar tunani na zaman banza da rena sana'a ɗin, za ku ga yadda al'ummar za ta zama al'umma rayayya. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Malam, Da ba zan yi magana da zan yi ba, amma abun yana ɗan damu.
Na'am.
Ni tela ne, malam.
Na'am.
Ina sana'ar tela.
Na'am.
So akwai inda na je ni neman aure.
Na'am.
Sai baban yarinya ya ce sana'ar tela ba sana'a ba.
Na'am.
Da ba zan yi magana a kai ba. Amma ya sa na yi saboda malam a yi faɗakarwa kan irin wannan. Kuma a sana'ar da nake, malam.
Afuwan, a saurara jama'a. Na'am.
A duk wata, malam, ina yin asusun da akalla in na yi aiki ina samun kuɗin da kai 35,000 ko 30,000.
Na'am.
Amma ya ce ba sana'a ba ce.
To jama'a, kun ji ko? A'a, wannan maganan da ya faɗa da gaske ne. Akwai wadda in keke NAPEP kake tukawa ba zai baka yarsa ba, saboda yana ganin baka da sana'a. Akwai wadda in kai tela ne ba zai baka yarsa ba, saboda yana ganin baka da sana'a. To amma wadda kuma yake da wannan tunanin bai fahimci rayuwa ba ne. Bai fahimci rayuwa ba ne. Wadda yake da wannan tunanin bai fahimci rayuwa ba. Ya ce shi ya je neman aure saboda shi tela ne aka hana shi, aka nuna cewa ba sana'a yake ba. Ya ce aikin da yakan yi asusun 30,000, 35,000 a wata, wadda zai yi asusu ya ajiye 30,000, 35,000 bayan bukatarsa, ka haɗa shi da mai albashin 50,000? ‘Yan uwana masu albarka, ‘yan uwana masu albarka. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, ina so in yi mana misali ne da kaina.
Na'am.
Shekara 7 da ya wuce.
Na'am.
Da naira 1,500 na fara. Yanzu.
Jama'a, ina kuna ji? Wannan abin da malam ya faɗa ba, jama'a, wannan abin da malam ya faɗa da gaske ne. Amma mu ɗauke shi a matsayin assignment. Mu ɗauke shi mu sa mu gwada. Kai da kake ganin abun ka kasa, waton kai kanka rashin tsare, waton kiyaye sana'ar da mata ganin kima, shi kansa tawaya ce ba sana'ar. Idan faci kake ka ɗauki kuma ka ji ma kanka Allah zai iya azurta ka da shi. Kai makaskanci ne don kana sana'ar faci. Ka ɗauka kai makaskanci ne don kai tela ne. Saboda haka mu riƙe sana'armu. Sauran al'umma kuma da Ubangiji ya musu arzikin da ya fi nasu, don Allah ku daina kallon waɗanda suke da ƙananan sana'a a matsayin walakantattu. Za ku kashe musu gwiwa, sannan za ku sa musu tunanin su ma ba za su zama mutane ba sai sun zama kamar ku. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.